Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na uku wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku. Ohoho, za mu tashi daga inda muka tsaya. Ohoho, gayyan dandazon dakarun haɗin gwiwa suka hallara a filin daga, suka yi sahu fiye da a ƙirga, suka yi ɗamara irin na mutanen Hindu, baki ɗayansu suna sanye da jajayen kaya. Sarakunan Hindu, Sarki Ramaru Chori, Sarauniya Mandiya, Sarki Kuttaru da kuma Sarki Kiram su ne a gaba bisa manyan dawakai jajaye. Abin da ya ba dakaru mamaki shine sun yi zaton za su zo su tara sun yi zaton za su zo su tarar da dakarun Funara a filin daga, amma sai suka ga wayan da fara sun ɗauka ba su ƙaraso ba ne, amma da aka ɗau tsawon sa'a ɗaya ba su ga alamun bayyanansu ba, sai suka tsaya suna tunani. Ƙabilun nan sun tsere kenan? A hasale Sarauniya Mandiya ta ce, aiko ba za su tsira ba, lallai ko da za su shiga ƙarƙashin ƙasa ne, ko da za su faɗa teku, ko su tashi sararin samaniya, sai mun zaƙulo su mun yi masu kisan gilla. Jin haka Sarki Ramaru Chori ya ɗaga murya ya ce, mazaje ku shirya, lallai za mu bi bayan Funarawa domin share su a doron ƙasa, lallai ba za mu bar maƙiyanmu a doron ƙasa ba. Yana rufe baki sai aka saki wani sakaran ihu game da girgizan ƙasa game da bayyanar wata gagarumar ƙura a gabansu. Ƙuran nan ta yi rimi ta yi sama tamkar za ta taɓo sararin samaniya. Danƙari dakarun haɗin gwiwa suka zuba ma baƙar ƙuran nan idanu, sannan a hankali ƙura ta yaye. Yarima Furna ya bayyana cikin baƙin jinin yaƙi, yana riƙe da shafceciyar takobi mai taken gayawa jini na wuce. A bayansa akwai dakaru 3,000, kai da ganinsu ka san sun shirya mutuwa. Tsananin mamaki ya hana sarakunan nan tankawa, domin sun yi mamakin ganin tsirarin dakarun da suke bayan Yarima Furna. Ganin haka sai Yarima Furna ya murmushi ya fara magana cikin izza ya ce, kai tsinannu, kuna zaton kura za ta gudu ma kare ne, ko zaki zai gudu ma kura ne? Ya ɗaga murya ya ce, kai tsinannu, Funarawa sun zarce haka, Funarawa zakuna ne, ba sa guduwa maƙiya, sai dai mu bar su da mamaki. Sarki Ramaru Chori ya daka masa tsawa ya ce, kai mahaukaci, ka san yawan dakarunmu kuwa? Ko da mun taho da dakaru miliyan 300 shi ne za ka tunkare mu da mazaje 3,000. Yarima Furna ya ce, kai wawan sarki, ka sani yawa ba shi ne nasara ba, zarra ce, kuma ka sani ba mu 3,000 ba ne, mu 12,000 ne. Kai duba zuwa kusurwowi huɗu domin tabbatar da hakan. Tabdigan a lokacin ne aka saki tsawa gabas da yamma, kudu da arewa. Yarima Furna rufe baki sai dakarun Funari suka bayyana a kusurwowi huɗu, gabas da yamma, kudu da arewa. Yarima Furna yamma, Sadauki Fatil kudu, Gimbiya Reka da Raihana arewa, Sadauki Kumar da Jarumi Maki dukkansu akwai mazaje 3,000 a bayansu cikin ɗamarar yaƙi. Nan fa hankalin dakarun Hindu ya rabu gida huɗu. Yarima Furna ya ce, kai tsinannu, ku sani a yau za mu gwabza yaƙin da sai mun girgiza duniya. Ya ɗaga murya ya ce, ya ku dakarun Funari, ku afka wa maƙiyanku har sai sun zubar da makamansu sun taka a guje. Jar uba. A tare dakarun Funari suka yi ihu game da gunji suka afka wa maƙiya. Take aka buɗe kasuwar rayuka, dillalan mutuwa suka fara aikinsu. Gimbiya Reka da Raihana suka kashe maƙiya ba ji ba gani, kisa suke tamkar iblisai. Duk inda suka ratsa gawawwaki ne ke zuba tamkar zubar ruwa. Sauke kawunan maƙiya suke ba ji ba gani. Oho, mai gayya mai aiki sadaukin maza. Yarima Furna wani irin salon kisa yake wa maƙiya, ya riƙa zariya yana karya wuyan mazaje, ya jiƙe ya yi sharƙaf jini inda Yarima Furna ke ragargazan maƙiya. Haka Sadauki Fatil kuma Maki suke sauke mazaje takubba, ba sa barin wani kai face sun fille shi, ba sa barin wani tumbi face sun farke shi. Karya ƙasusuwan maƙiya suke tamkar saukakkiyar iska daga sama. Tabdijan, kamar yadda dakarun Funawa ke da gargazan Indiyawa, su ma Indiyawa haka fa suke da gargazan su. Yaƙi ne mai taken ƙurungus. Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce sarkin yawa fa ya fi sarkin ƙarfi, domin an kashe dakarun Funari sama da 7,000, su kuma sun kashe sama da miliyan 100. Da.
Sama da miliyan 100 da hayaniya, duk da cewa dakarun Funari ba su wuce su 5,000 ba, amma ba su karaya ba, kuma ba sa da alamun karaya. Yaƙi suke da zuciya tamkar dutse, kisa suke babu sassauci, tabbas babu alamun sallamawa a tare da su. Wayyo! Ana cikin wannan baƙin artabu ne Sarauniya Mandiya ta sheƙa ma Gimbiya Raihana sara a ka, ta raba kanta gida biyu. Ho, Sadauki Furna ya gunji game tarwatsa mazajen da ke kewaye da shi, ya girgiza mashi ya cilla ma Sarauniya Mandiya mashi ta fasa ƙirjinta ta yi sama ta faɗo matacciya. Sarki Kiram ya kwalma ihu, yana rufe baki Sadauki Fatil ya datse wuyan tsinanne, kan yayi sama. Ho, hankalin kowane ɓangare ya tashi. Sarki Ramaru Chori ya yi tsawa ga dakarunsa, sai suka yi wa Funari kuri. Lokacin da dakarun Hindu suka yi ma Funari kuri suka sa sa tsakiya, sai dakarun Funari suka koma kamar allura a cikin teku saboda rashin yawa. Yaƙi ya tsaya cik, dakarun Funari suka rarraba idanu suna neman mafita. Sarki Ramaru Chori ya bushe da dariya tamkar ya zare, tsawon lokaci yana babbaka dariya. Lokaci guda ya ɗaure fuska, ya daka ma Funarawa tsawa ya ce, kai tsinannu, yau komai ya zo ƙarshe, domin a wannan rana kuma a wannan gari kuma a wannan guri za mu binne ku da ranku. Ya ɗaga murya ya ce, lallai ku sani babu lokaci kuma babu ƙofar tuba, domin ko da kun miƙa wuya, ni Sarki Ramaru Chori ba zan dube ku ba, domin burina ɗaya ne, in shafe ku a duniya baki ɗaya. Yarima Furna ya murmushi ya ce, kai wawan daƙiƙi, kuma kana tunanin ni da jama'a ta za mu miƙa wuya ne? Kana tsammanin za mu sallama rayuwarmu ne ga mutanenmu da suka kasance azzalumai kuma macuta? Yarima Furna ya kaurara murya ya ce, a wannan ƙasa ta Hindu ka shafe ƙabilu 9 a doron ƙasa domin kawai ka ƙarfafa ƙabilarka ta Hindu, shi ne kake so mu Funarawa mu zamo cikon na 10? To ka sani hakan ba zai yiwu ba, domin ƙaddararmu mai girma ce a kanku. Ko da Sarki Ramaru Chori ya ji kalaman Yarima Furna sai ya cika da mamaki. Ƙarshe ya ce, da kyau yaro, lalle ka gano nufina. Tabbas mafarkina da fassaransa yunƙurin auren gimbiyar ƙarya ce, ni ne kawai na shirya domin in samar da ƙulla yaƙi tsakaninmu domin kau da ku a doron ƙasa. Ya murmushi ya ce, gashi shirina ya yi, duk da cewa na rasa ƙannena da dakaru masu yawan gaske, amma burina zai cika. Lallai ƙabilarmu ta Hindu ita ce kawai za ta ci gaba da mulkin duniya. Yana rufe baki sai ya ji kakkausan murya na cewa, ƙarya kake baƙin azzalumi, ba ƙasar Hindu ba, mu Funarawa duniyar za mu mulka. Yana waigawa sai ya tura da Sarauniya Adiya da Sadauki Ranbir da gayyan dakarun Funari sama da 700,000. Mamaki ya kama Sarki Ramaru Chori. Yarima Furna ya daka matsawa ya ce, kai azzalumi, ka tsorata ne? Ka sani tunda ta kai ga sarauniyarmu ta ɗauki takobi, ta hau doki, ta fito filin daga, to fa yaƙi ya ƙare, domin kai da jama'arka ba za ku tsira ba, duk sai kun mutu. Ya jijjiga mashi ya cilla mashin ya je ya soke maƙogwaron Sarki Kutura, take ya sama ya faɗo matacce danƙari. Sarki Ramaru Chori ya kwalma ihu, ai tuni sabon yaƙi ya ɓalle, aka buɗe kasuwar rayuka, aka ci gaba da dillancin mutuwa. Tabɗijan, ƙazamin yaƙi ne ya kaure wanda aka zubar da jini tamkar ruwan sama. A wannan karan ɓatta Sarauniya Adiya ta kashe mazaje, ta karya ƙasusuwan maza tamkar guguwan annoba. Tabbas kowane ɓangare ya ji a jikinsa, musamman Funarawa da aka ninninka su a yawa, domin cikin kaso 10 an kashe 7, amma duk da haka takubbansu na kai kawo, tura maƙiya lahira suke yi ba sassauci. A wannan arangama ne aka kashe Sadauki Ranbir. Tabɗijan, hakan ne ya haukata Yarima Furna, domin ya zamo sangartacce duk inda ya zamo sangartaccen dokin da baya da linzami, kisa yake babu lissafi. Duk inda ya gilma sai ga kawuna na tashi sama, jikkuna na zuba. Ya riƙa ma Indiyawa wankan takubba, shi kuma ya yi wanka da jini. Tabɗijan, tabbas masifa a kwance take, mai tado ta tsinanne ne. Domin tun da Sarauniya Adiya ta ga an kashe mata mijinta Sadauki Ranbir, ta haukace, ta kwarara ihu, ta yi jifa takobinta, ta zaro wasu ƙananan gatara guda biyu jajaye, ta riƙa dandatsar kawunan maƙiya, ta riƙa dandatsar ƙasusuwan maƙiya tamkar aradu. Ita kanta ba ta san iya adadin mazajen da ta tura lahira ba. Kisa take babu shari'a, ta zamo tamkar aljana. Yaƙi ya yi tsamari, gumi ya yi gumu, ‘'yan maza sun ji ba daɗi.
Wayyo! A wannan arangamar ne Indiyawa suka yi ma Kumar damaki da'ira, suka musu rubdugu, suka yi musu kisan gilla. Kuma a daidai lokacin ne Sarki Ramaru Chori ya datse kan Gimbiya Reka, 'yar uwan Gimbiya Rahina, wacce Jarƙaniya, Sarauniya Adiya, Yarima Furna, Sadauki Fatil da Jaruma Sahana suka kwarara ihu, sannan suka fashe da kuka a tare, suka fidda wasu ƙananan takubba, suka yi wani afkawa mai taken ƙundumbala. Ho ho! Ai zazzaɓin mutuwan da suke sauke wa maƙiya ba zai faɗu ba, kisa ne mai taken kisan kiyashi, domin sun haukace. Duk inda suka tunkara sai dai ga mazajen na darewa. A wannan arangama ne aka yi kwaram kwaɗam tsakanin Sarki Ramaru Chori da Yarima Furna. Nan gari tamkar mahaukatan zakunan haka suka afka ma juna da balbalin bala'i, aka haukace. Yarima Furna ya sheƙa ma Sarki Ramaru Chori sara a kafaɗa, ya yanke kafaɗar tsinanne. Sarki ya kurma ihu kai kafin ya rufe baki tuni Sarauniya Adiya ta fille kansa. Hakan na faruwa Indiyawa suka zubar da makamansu, sannan suka juya a guje. Yarima Furna ya ce, "Mu bi su." Sarauniya Adiya ta ce, "A'a, lokacin hijiranmu ya zo, dole za mu bar wannan yaƙi saboda Sarki Shirkan da rundunarsa suna tunkaro mu." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Takobin Izza, littafi na uku, wanda Ismail Abdullahi rubuta, ni kuma Shirihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, sabili da nan gaba idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku.